Nutsuwa ka bashi da ƙwarin jiki da kuma ƙoƙarin ya ɓoye kakka gani. To da yawan mata kuna fito da abin tsirara ya gane ya gaza. Akwai da yawa da sun yadda wallahi a gidansu ba za su iya burge matan ba. Ya ƙure shi a gurinsa, ya ƙure yadda ta faɗa mai ƙaramin sana'a ne, ita kuma a gurinta a can ƙuran ma yake wulaƙantacce ne. Ai mu kam dai rayuwar mu yadda aka faɗa, sai na Annabi Ibrahim ya je gidan ɗansa ya tambaye shi yaya rayuwa, matar ta yi ta ƙorafi, sai ya bar mata wasiya ya ce to ki ce ya canza dokin ɗakinsa. Kin ga ta yi haƙurin zama da shi, amma wannan ƙorafin da faɗar gazawar sai aka ga kamar ba cancanta. To wannan gaɓar ita ce a mafi yawan lokaci take sa namiji ya tattago wani auren. Tambaye mu ta ina, amsar ita ce sai ya tafi yana ɗan sawu, misali yana kai wata hajiya unguwa, ita kuma hajiyar nan sai ta nuna duk duniya in ba shi ba sai rijiya. Ai mutum ya samu mutum irin ka mai hankali, mutum ya samu mutum irin ka mai neman na kansa. Ni mijina sau 5 ina ba shi jari yana ce, sai ya ga ashe shi yana da mutunci, ashe akwai inda ake ganinsa da mutunci. To a lokacin zai manta duk matsalar da yake ciki, kuma zai ji ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa, kuma zai tunkari aure. Da yawan waɗanda suke yin aure wannan ne Genesis. A gidansu an tabbatar da sun gaza, sai su samu wata da suke ganin tafi matarsu, ita kuma ta nuna ya kai. To wannan sai ya ƙarfafi gwiwarsa, sai ki ga ya shiga aure, kina cewa ya tattago masifa. A'a, wata ce ta san samun nasa, ta san a wulaƙancen yake, wata a unguwarku take, ta san irin yanayin gidanku, amma ita sai ta kalle shi a wani abu na daban, sai ta nuna shi na daban ne, shi kuma sai yadda na daban ne. Tun da daman zuciyar ta ginu akan a yabe shi ko a ga yayi ƙoƙari. To ke kuma kika gaza, amma ke kuma kin bashi wani abin mai daraja na haƙurin zama ɗin a haka, amma sai dai haƙurin ya biyo wasu kalmomi na cutarwa sun biyo haƙurin, sai zama ya haƙuran, ya kin yi haƙurin, amma haƙuri mai sarƙafa da cutarwa. To idan ya samu wata dai maganin wannan cutarwar da kika yi ɗin, to sai ki ji kuma lafiya lau. Shi sai ga a shi ma mutum ne. Shi ya saka har mai muku guziri da ba a tambaya masu sauraro, har matan da suke cewa ko a mu'amala aure mijinsu ba iya biya musu buƙata, ya tattago wata, watan da ya tattago nuna ta ita a haka shi jarumi ne, a haka ya cika gwarzo. To ko dole zai buƙaci wani gu da za a gan shi a gwarzo. Duka ɗan adam haka yake. Shi ya saka maza ma auren su wasu yakan mutuwa, ka gwala matarka ta fita kuma wani ya yabe ta, ya nuna ai duk duniya ba, sai ta ga wannan ne abokin zama. To shi ma mata ku daina ɗaukansa a matsayin cin mutunci ne ko butulci ne ko rashin hankali ne. A'a, zuciya ce yawanci take iban mutum gurin da ake yabansa, ake nuna shi mutum ne. Ga masu 'ya'ya ma da suke da matsaloli, su ce yaron su yana shaye-shaye ko mene, mafi yawan lokaci yaro a gida an ce mahaukaci ne, dabba, an kore shi, amma yana fita cikin abokansa ana ihu ana helin shi ne jagora. Shi wane gurin zai fi son ya rayu, gidansu ko gidansa a gurin yara? That is it. To shi ma haka yawanci maza, saboda haka uwa mai albarka da masu sauraro duka, wanda yake son kauce wannan abun, muhimmin abin da za a yi shine ki tabbatar duk a yanayin da kuka zauna da mijinki, kada ya zama ta bakinki zai dinga jin gajiyawarsa. Idan ma ya gaza, ya daɗe bai gaza ba, ya dai ji a wani gurin. In dai kin assessing kin gamsu abin da yake yi ɗin nan shi kenan, shine ikonsa, to ki karɓa, kada ki haƙuri, amma haƙuri mai cutarwa. Ki haƙuri sabaran sabaran jamil, haƙuri haƙuri mai kyau, haƙuri da kuma karɓar yanayin. Amma duk wanda yake shugaba ba zai taɓa zama a gurin da za a faɗi ƙasƙancinsa ba. Shi ya saka ake cewa banda tuna baya, wai gyartai ya zama sarki. Sai a ce in yayi kuɗi wai ya bar unguwarsu, ya bar abokansa. Baya so a dinga ganinsa a gajiyayyen da ya fara. Ya yi kuɗi, ya auro wata, ya tare a jikinta. Ke a gurinki sunansa Audu, ita a gurinta waccan da duk danginsu sunansa Alhaji. Da Allah ina zai fi samun nutsuwar zuciya da wane ne? To lallai mata mu koyi dabara ta managing ɗin abin da ake shi gurin tafi da shi. In ba haka ba za a yi ta samun irin wannan ki buge da zargi da ganin ba 'yan halal ba ne. Ba rashin halacci ba ne. Ke ma yanzu kin sami mai yabanki ko mai wani karrama ki ko mai kautar da kai akan gazawarki, wallahi za ki ci kin fi samun nutsuwa.
Yasa wasu har da iyayensu mata suke saɓani, saboda iyayen kusan wataran suna cikin perpetual gwale su da waye, sai wani yaro shashasha ɗan caburos ya zo ya nuna kuma ita ce ma duniya. To sai kuga kuna ta neman raba ta da wannan shashashen ta ƙi yadda, ku ga batta da hankali, batta da lissafi. Ku a mahaukaciya take, sai ta samu wani ya ce ita mai hankali ce. Ko mahaukaci na gaske in ya samu wanda zai ce shi mai hankali ne, wallahi zai bi shi, zai aminta da shi. Allah muke roƙo ya datar da mu. Da Allah ku biyo mu a fa'ida ta kowa. Ko a ji waraka ko kuma wani tunanin da za a iya haɗawa da tunani domin a yi hukunci mai kyau.
Insha Allah. Haka.
Allah ya datar da mu.
Amin, amin. To madalla. To 'yan uwa mata, kun dai ji 'yan gargaɗi gargaɗi da aka yi.